Sarkin Birrai ya dubi ɗan Waziri da alamun tsoro a fuskarsa, kana ya ce, "Yi haƙuri, yi haƙuri, ka taimaka kar ka yanka shi. In dai 'yan matan nan ne, ga su nan, na yadda zan ƙyale su ka tafi da su."
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Ɗan Waziri ya sake murtuke fuska. Bai taɓa tsammanin wannan dabara tashi za ta yi aiki ba, amma sai gashi ta yi. Don haka ya ji daɗi ba kaɗan ba har a zuciyarsa. Ɗan Waziri ya dubi Gangamu cikin izza da isa ya ce, "Maza ka turo 'yan matan nan su taho wajena, kuma zan tafi da wannan birin da ke hannuna har sai mun je cikin gari sannan zan sako shi." Gangamu ya kalli 'yan mata haɗe da cewa, "Kai, maza ku tashi ku je wajensa." Jin hakan ya sa 'yan matan nan suka tashi suka nufi ɗan Waziri. Sai dai kafin su isa gare shi sai ji suka yi Gangami ya bushe da dariya. Azin da ɗan Waziri suka juya suna kallonsa. Bisa mamaki sai ɗan Waziri ya ji birin da ke hannunsa ma ya ƙyalƙyale da dariya. A daidai wannan lokaci sai wannan biri ya yi wata irin hajijiya da ɗan Waziri ya ɗaga shi sama ya buga da ƙasa. Sannan ya murɗe wuƙar da ke hannun ɗan Waziri ya ƙwace ta. Ganin hakan ya sa 'yan matan nan suka saki ihu suna kiran sunan Azim. Shi kuwa Azim ɗan Waziri tuni ya fashe da kuka saboda zafin da ya ji na kada shi da aka yi. Gangami ya ce, "Yaro kenan, shi yasa aka ce rashin sani ya fi dare duhu. Idan baka sani ba, wannan biri da ka sa ma wuƙa a wuya shine mataimakina. A kaf cikin biran da ke dajin nan ni kaɗai ne na zarce shi a ƙarfi da juriya. Don haka tun farko yana sane ya bari ka ɗora masa wuƙa a wuya." Da jin haka sai hankalin ɗan Waziri ya yi matuƙar tashi. Nan take ya riƙa tuno yadda ya taho hanya ya haɗu da wannan biri a gefen hanya. Don haka ya sauko ya lallaɓa ta bayan shi ya ɗora masa wuƙa a wuya haɗe da cewa, "In ka motsa sai na yanka ka." Ashe birin nan da gangan ya ƙyale sa. Yanzu gashi ana faɗin duk cikin biran ma gaba ɗaya sarkin ne kawai ya fi shi ƙarfi. Bayan sarkin birrai ya yi dariya mai isassa sai ya dubi Azim ɗan Waziri da ke kwance a ƙasa ya ce, "Yanzu ina so ka faɗi mani wani irin hukunci ya dace da kai." Ɗan Waziri ya yi shiru yana nazari, kana kuma sai cewa ya yi, "Ranka ya daɗe sarkin birrai. A zahiri na san cewa ni mai laifi ne a gare ka, amma a baɗini ni na daɗe ina ƙaunar ka kuma ina girmama ka. A ganina ko don saboda ƙaunar da nake maka za ka iya yafe min wannan ɗan kuskure da na yi maka. Kuma ina mai tabbatar maka duk waɗannan 'yan matan ma mun bar maka su, ka yi yadda ka saba yi duk shekara da su." Da jin haka sai 'yan matan nan suka fashe da kuka yayin da suke kiran sunan Sadauki Azim suna faɗin kar ya yi musu haka. Bayan Gangami ya yi dariya mai isassa sai ya daka wa ɗan Waziri tsawa yana mai faɗin, "Yanzu ai ba ni kai wa laifi ba, ga wanda kai wa laifi na a tsaye, domin shi ka ɗora wa wuƙa a wuya." Da jin haka sai ɗan Waziri ya juya ga wannan biri wanda yake tsaye a kansa yana yi masa mazurai, ya fara roƙon ya yafe masa. Amma birin nan ya ce ina, ai dole ne zai yanka ɗan Waziri ya yi farfesu da namansa. A cewarsa ya daɗe bai ci naman ɗan adam ba. Azim ɗan bayi ya lura ba da wasa wannan biri yake magana ba, domin ya ɗauki wuƙa ya nufi ɗan Waziri, shi kuwa ɗan Waziri sai ja da baya yake yana kuka yana ba wa birin haƙuri. A daidai lokacin da birin ya kama ɗan Waziri yana shirin caka masa wuƙa, sai ji ya an riƙe masa hannu ta baya. Ko da ya juya sai ya ga ba kowa bane ya riƙe masa hannu face Azim ɗan bayi. Ɗan bayi ya ce, "Ɗan dakata." Sannan ya juya ga sarkin birai wanda ke tsaye yana kallon su, ya ce, "Ina so mu yi wata gasa tsakanin ni da kai." Gangamu ya bushe da dariya kana ya murtuke fuska yana faɗin, "Wace kalar gasa kake so ka yi da ni?" Azim ɗan bayi ya ce, "Ina so ka bar wannan yaron da kuma 'yan matan nan su tafi, ni kuma zan tsaya wannan biri mataimakinka ya ta dukana. A dokar gasar shi ne idan har ya kasa kashe ni kafin su bar sansaninka na cikin dajin nan, to za ka ƙyale su. Idan kuma ya yi nasarar aika ni lahira kafin su fita daga sansaninka, to za ka aika a kamo su ka yi duk yadda ka ga dama da su." Ko da jin wannan batu sai Gangamu da wannan biri mataimakinsa mai suna Barhuga suka ƙyalƙyale da dariya mai sauti. Gangami ya ce, "Tabbas na ji daɗin wannan gasa kuma ga dukkan alamu akwai nishaɗi a cikinta."
Don haka a cikin adalci irin nawa na amince da wannan gasa, kuma na yadda ka tare duk bugun da ya kawo maka idan za ka iya, amma kai kar ka kuskura ka kai masa farmaki. Ɗan Waziri kuwa sai ya miƙe tsaye yana fuskantar ɗan bayi, kana ya daka masa tsawa yana mai faɗin, "Shin kai uban waye da za ka yi gasa da rayuwata? Ko ka manta ko ni wane ne? To ina umartar ka da ka yi maza ka janye wannan banzan zance da ka yi na gasa." Azim ɗan bayi ya ce, "Ka yi haƙuri Sadauki Azim, amma ni a ganina ta haka ne kawai zan iya ceto rayukanku. Don haka yanzu na baka dama, idan ka ga dama ka yi amfani da ita, idan kuwa ka ƙi za ka mutu a wajen nan." Azim ya kalli 'yan matan nan kana ya ce, "Kun ga ga hanya nan, ina so ku yi gudu irin wanda ba ku taɓa yin kalarsa ba a rayuwarku. Ina so ku sani idan kun fita daga dajin nan na birrai kuka shiga na mutane kafin a kashe ni, to kun tsira. Saɓanin haka kuwa za a kamo ku a kashe ku. Don haka yanzu za ku iya fara gudu." Ko da jin haka sai 'yan matan nan suka juya, har sun fara gudu sai ji suka yi ɗan Waziri ya daka musu tsawa yana mai faɗin, "Ku tsaya, ina so in gani da idanuna yadda za a iya shanye dukan Barhuga." Ba yadda 'yan matan nan suka iya, haka suka tsaya ba don sun so ba. Barhuga da Azim kuwa suka tsaya a tsakiyar fili, yayin da Barhuga yake ganin Azim tamkar kiyashi wanda zai iya murtsikewa a cikin ƙanƙanin lokaci. A ganinsa kashe yaron nan ba wani dogon aiki ba ne. Barhuga ya ware ƙarfinsa ya yi wa Azim wani lafiyayyen naushi da nufin ya tarwatsa masa kai. Azim kuwa ya sa hannu ya tare dukan, amma saboda ƙarfin bugun sai da ya faɗi ƙasa kan shi ya daku da ƙasa. Sai gashi ya miƙe tsaye saboda tsabar juriya. Barhuga ya yi murmushin mugunta yana faɗin, "Lallai yaro kai ma ashe wani shege ne tunda har kana iya shanye dukana. To ka sani babu wani ɗan adam da na taɓa yi wa irin wannan dukan bai tarwatse naman jikinsa ya watse a cikin iska ba." Barhuga ya ci gaba da cewa, "Amma bari mu gani idan za ka iya shanye duka na biyu wanda ya fi na farko ƙarfi da kuma zafin hannu." A lokacin ne Barhuga ya dunƙule hannu ya sake kai wa Azim wani wawan duka. Ai kuwa sai da Azim ya yi sama ya wulwula sannan ya faɗo ƙasa, tuni jini ya tsartuwa daga cikin bakinsa. Da ganin haka sai Barhuga ya ƙyalƙyale da dariya yana mai faɗin, "Ran sarki Gangami ya daɗe, tuni na aika shi garin da ba a dawowa." Gangami ya ƙyalƙyale da dariya irin ta mugaye yana kallon Azim da ke kwance a ƙasa, kana kuma yana faɗin, "Maganinsa kenan, yanzu gashi ya hallaka rayuwarsa, kuma abin da muka yi niyya ba fasawa za mu yi ba a kan 'yan matan nan." Ko da jin haka sai tsoro ya kama ɗan Waziri da sauran 'yan matan. Tuni suka fashe da kuka, har ɗan Waziri ya fara zagi da tsinewa ɗan bayi yana faɗin duk shi ne ya jawo musu wannan masifa. Bisa mamaki sai gani suka yi Azim ɗan bayi ya tashi zaune yana kallonsa a lokacin da yake goge jinin da ke bakinsa. Ya ce wa 'yan matan nan, "Har yanzu kuna da sauran dama ta guduwa, idan kuma so kuke ku tsaya mu mutu a tare to ku yi ta tsayawa a nan. Amma idan kuka gudu aƙalla ina ga zan iya kasancewa a raye har zuwa lokacin da za ku fita daga cikin dajin nan na birrai." Ai da jin haka 'yan matan nan ba su yi wata wata ba sai suka juya suka ruga a guje irin gudun da ake cewa na ceton rai. Shi ma ɗan Waziri kuwa sai gashi ya bi su baya. Gangamu da Barhuga kuwa sai suka sake tuntsirewa da dariya har da riƙe ciki. Barhuga ya ce, "Yaro kana ba su wahala ne kawai, kai kam ai tuni ka zama gawa, domin na tabbata duka ɗaya ya rage na aika ka lahira. A yanzu ma sunanka gawa ta ƙi rami." Azim ya fara ƙoƙarin miƙewa yana faɗin, "Ni da kai ai ba a san waye gawa ta ƙi rami ba a tsakaninmu." Azim ya faɗa yana kallon Barhuga cikin ɓacin rai. Da jin haka tuni Barhuga ya nufe shi ya sake dunƙule hannu ya kai masa wani naushin da nufin ya ƙarasa shi. Amma bisa mamaki kafin hannun Barhuga ya taɓa jikin Azim sai gashi ya riƙe hannun cikin tare dukan. Lamarin da ba Barhuga ba hatta Gangama abin ya bashi mamaki. Tuni suka saki baki suna kallon shi. Zuciyarsu na raya musu cewa wani abu ya canza game da yaron. Tamkar ƙarfi da kuzarinsa sun ƙaru, hatta salon maganarsa ma ya canza. Ai tun kafin su ƙarasa wannan tunani, Azim ya kai wa Barhuga wani wawan naushi a gefen ciki. Saboda ƙarfin naushin sai ga Barhuga ya tafi cikin iska ya bugu da dutse, har sai da dutsen ya tsatsage ta wajen da ya bugu ɗin.
Tuni Barhuga ya faɗi ƙasa yana aman jini ta baki da kuma hanci. A lokacin da Azin ɗan Waziri da 'yan matan nan suke ta tsara gudu a cikin daji, babu abin da yake yawo a cikin zuciyar Azin face idan an je cikin gari ya bayyana cewa shi ne ya ceto waɗannan 'yan mata. Domin kuwa ya san cewa babu yadda za a yi Azin ɗan bayi ya tsira da rayuwarsa, barantana ma ya zo ya tona masa asiri. Don haka a lokacin da ya tabbata sun baro dajin birrai, sai ya tsayar da 'yan matan nan. A nan take ya faɗa musu ƙudurinsa. Sannan ya ce kuma duk wacce ta tona masa asiri, ba ita ba duk danginsu ma sai ya sa an hallaka su. Abin bai yi wa 'yan matan nan daɗi ba, musamman da suka tuna yadda ya so ya sallama rayuwarsu ga sarkin birrai don ya ceci kansa. Sai gashi yanzu yana so su yi ƙaryar cewa shi ne ya ceto su, duk da kuwa ya san cewa wanda ya ceto sun yana can za a kashe shi. A haka dai suka dawo cikin gari a guje, ko da ganinsu sai mutane suka cika da murna da farin ciki aka tarye su har zuwa gidan sarki. Tuni dai labari ya karaɗe ko'ina cewa Sadauki Azin ya je har fadar birrai ya ƙwato 'yan mata a karo na biyu. A can kuwa lokacin da Gangami ya ga halin da Barhago yake ciki, sai ya cika da tsananin fushi. Nan take ya kwarara uban ihu ya nuna Azin da yatsa yana faɗin, "Ƙarya ne, kai ba mutum ba ne, in kai mutum ne babu yadda za a yi ƙarfinka ya zarce na Barhago." Azin ya yi murmushi yana faɗin, "Tabbas ni mutum ne, kuma ƙarfina kyauta ce daga mahaliccinmu ga al'ummar da ka shafa shekaru kana kashewa. Yanzu zaɓi biyu zan baka, na farko ka tuba kai da 'yan uwanka birrai ku daina aikata zalunci ga bil'adama. Zaɓi na biyu kuma shine za mu gwabza faɗa tsakanin ni da ku, ba zan dakata ba har sai na ga na ƙarar da ku baki ɗaya muddin ba ku tuba ba." Da jin haka sai Gangami ya sake bushewa da dariya kana kuma ya ɓata rai. A lokacin ya sauko daga karagarsa ya nufi Azin yana dunƙule hannu. Wannan kaɗai ya bayyana wa Azin zaɓin Gangamu na a gwabza faɗa ne, babu shirin tuba a gare shi. Don haka Azin ya biye masa. Ai kuwa ko da suka fara gwabzawa, Gangami ya yi mamakin ƙarfin Azin. Domin kuwa ƙarfinsu ya zo ɗaya, har ma na Azin ɗin yana neman kere nashi. Tuni dai faɗan da suke yi ya tayar da ƙura, fadar ta zama tamkar filin yaƙi. Sai dai duk faɗan da suke yi wani ya kasa samun damar kaiwa jikin wani saboda yadda suke tare dukan juna. Ana cikin haka Azin ya shammaci Gangami ya ɗirka masa wani wawan naushi a fuska. Ai kuwa Gangami ya yi tangal-tangal. Duk yadda ya so ya hana kanshi faɗuwa sai da ya kife a ƙasa cikin mawuyacin hali. Ko da ganin haka sai Azin ya ƙwalla ihu sannan ya dunƙule hannu. Ya nufi Gangamu cikin zafin nama da nufin yana zuwa ya haushi da duka kafin ya tashi. Sai dai kafin ya ƙarasa sai ji ya an ce, "Yaro dakata dakata, za mu anshi zaman lafiya, ba sai ka kashe shi ba." A lokacin da Azin ya juya sai ya ga wani tsoho ne riƙe da sanda ya nufo su, kuma shi ne yake wannan maganar. Lamarin da ya ba Azin mamaki kenan. Shi me ya kawo tsoho a cikin wannan daji mai hatsari? A lokacin da tsohon ya ƙaraso sai Azin ya tambaye shi me yake a cikin dajin nan. Bisa mamaki sai Azin ya ji wannan tsoho ya ce, asali shi ƙasurgumin boka ne, kuma ba kowa ya mayar da waɗannan birrai haka masu wayo da ƙarfi ba face tsafinsa. Tsohon ya bayyana wa Azin cewa a lokacin da ya gwada tsafin nasa a kan birrai suka zama masu matuƙar ƙarfi da fikira har ma suka iya magana, sai kuma ya kasa samun makari wanda zai karya wannan asiri domin ya mayar da su birrai irin na asali. Ko da tsohon ya zo nan a zancensa sai ya juya ga Gangamu, ya kira sunansa kana ya ce, "Ina so ka sani shekaru masu tsawo na yi bincike na gano cewa za a haifi wani yaro mai matuƙar ƙarfi wanda zai kawo ƙarshen ku. Yanzu da na ga wannan yaron na gane cewa shi ne wannan sadauki da na gani a madubin tsafina. Don haka idan har kana so ka tsira da rayuwarka, dole ne ka miƙa wuya a yi sulhu tsakaninka da 'yan adam. Don ko dama can na sha faɗa maka cewa ba na goyon zalunci da kuke aikatawa ga 'yan adam." Gangami ya miƙe yana huci yana faɗin ina, ai babu sulhu a tsakaninsa da Azin. A cewarsa idan bai kashe Azin ba zuciyarsa ba za ta taɓa natsuwa ba. Lokacin da tsohon nan ya dage wajen ƙoƙarin dakatar da Gangamu, sai kawai Azin ya ga sarkin birrai ya mangare wannan tsoho. Da faruwar haka sai tsohon nan ya faɗi ƙasa matacce.
A lokacin da tsohon ya faɗi kafin ya mutu, sai hawaye suka fara zarya cikin idanunsa. Bai taɓa zaton mugun abin da ya ga birran nan shine zai zama ajalinsa ba. Shi kuwa Azin da ya ga haka sai ya nufi Gangama a guje, nan take suka sake kacamewa da yaƙi. A daidai wannan lokaci gaba ɗaya birrai sun zagaye su suna kallon wannan faɗa da ake. A wannan karan sai Gangami ya ji tamkar an linka ƙarfin Azin biyu, domin kuwa tun yana iya kare dukan da Azin yake kai masa har ta kai ga baya iya karewa. Tuni Azin ya fara haɗa masa jini da majina. Lokaci guda sai ga sarkin birrai Gangami yana ihu yana neman taimako daga sauran birrai, amma sai suka kasa taimaka masa, domin kuwa sun kwana da sanin cewa ƙarfin shugaban nasu ya linka nasu so babu adadi. Tunda kuwa haka ne, duk abin da ya fi shi ƙarfi to ba za su iya tunkararsa ba. Don haka duk wanda ya shiga faɗan nan, idan Azin ya yi masa naushi guda ya san cewa kai tsaye zai wuce lahira. Da Gangamu dai ya lura babu birin da ke shirin taimaka masa, sai ya fara kuka yana roƙon Azin ya yi haƙuri kar ya kashe shi. Azin kuwa da ya tuna irin ɓarnar da birai suka daɗe suna yi na tsawon shekaru, sai ya ji ba zai iya yafewa ba. Don haka ya kama kan Gangamu ya murɗe masa wuya, nan take Gangamu ya baƙunci lahira. Da faruwa haka sai Azin ya ga wani baƙin hayaƙi yana fita daga jikin gawar Gangamu. A lokacin da ya duba sauran sai ya ga ashe ba Gangamu kaɗai ba, dukkan sauran birran ma hayaƙin yana fita daga jikinsu. Ko da hayaƙin nan ya gama fita, sai Azin ya ji birran nan sun fara kuka irin na birrai na asali. Abin da ba su taɓa yi ba kenan, saɓanin da da birran nan suke magana irin ta mutane. Yanzu sai gashi sun dawo suna kuka irin na birrai. Wai ashe asirin da aka yi musu a jikin Gangamu yake, idan ya karye shi kenan duk na sauran ma ya karye. Kuma mutuwar Gangamu ita ce sanadiyyar karyewar wannan asiri. Tuni dai birran nan suka fara watsewa suna shiga cikin daji. Shi kuwa Azin sai ya ɗauki gawar Gangamu ya nufi cikin gari da ita. Tun da ya shiga gari mutane ke ta kallonsa amma bai yi wa kowa magana ba. Don haka wasu suka bi shi a baya domin kuwa sun gane gawar sarkin birrai. Azin bai zame a ko'ina ba sai gidan sarki. Yana zuwa kuwa ya ajiye gawar Gangama a ƙasa. Tuni labari ya isa fada, sai ga sarki da fadawa ciki kuwa har da waziri sun fito suna kallon gawar Gangamu. Tun kafin su ce wani abu, sai Azin ya bayyana musu da abin da ya faru, kama daga kashe Gangamu da ya yi da kuma yadda sauran birrai suka dawo daidai, har ma da labarin tsohon bokan nan wanda ya yi wa birrai asiri sai da ya ba su. Ko da jin haka sai jama'a suka hau shewa da farin ciki suna rungume juna cikin jin daɗi. Tsabar farin ciki hatta sarki sai da ya tsallen murna jin cewa wannan annoba ta birrai an kawar da ita. Nan take kuma sai mutane suka fara raɗa a tsakaninsu. Wasu na cewa tabbas wannan shine Sadauki Azin na gaskiya. Wasu kuma na faɗin to idan shine Sadauki Azin, shi kuma ɗan waziri fa? A cikin mutane har da masu cewa shi fa wannan ba kowa bane face bawa. A daidai wannan lokaci sai ga Azin ɗan waziri ya faso cikin taro. Ko da ya ga ɗan bayi lafiyarsa ƙalau kuma ya ga gawar wannan sarkin birrai, sai mamaki ya kama shi. Nan da nan kuma sai ya fara tunanin yadda za a iya kare kanshi kar asirinsa ya tono. Don haka ɗan waziri sai ya ja ɗan bayi gefe, amma saboda rashin hankali maimakon ya lallaɓa shi ta cikin ruwan sanyi, sai gashi ya fara yi wa ɗan bayi barazana yana faɗin, idan har ka tona mana asiri sai na sa an kashe uwayenka gabaki ɗayansu, kai ma in sa a kashe ka. Ko da jin haka sai ran ɗan bayi ya ɓaci, nan take ya kama wuyan rigar ɗan waziri sai gashi ya ɗaga shi sama da hannu guda. Ya dube shi cikin ɓacin rai yana faɗin, duk da kasancewar kana ɗa ga waziri, mu kuma muna bayi a gare ka. Ina so ka sani ko ɗan yatsarka ya taɓa jikin iyayena sai na yanke ma hannu baki ɗaya. Wannan gargaɗi ne a gare ka. Jin haka sai ɗan waziri ya fara ƙwalla ihu yana faɗin, taimako, taimako, zai kashe ni. Ai ko da ganin haka sai hankalin waziri ya tashi, take ya umarci wasu masu gadi da su yi gaggawar ladabtar da ɗan bayi. Sai dai a lokacin da suka nufe shi tun kafin su ƙarasa sai sarki ya daka musu tsawa yana mai faɗin su dawo baya. Sarki ya tambayi ɗan bayi yana so ya faɗa masa gaskiya, shin da gaske shi ne ya kashe wannan biri? Ɗan bayi ya ansa masa da cewa eh, shi ne. Sarki ya ce, jama'a, dama na daɗe ina zargin wannan yaro ɗan waziri ba shi ne Sadauki Azim ba. Yanzu ga gaskiya ta bayyana.
Ga dukkan alamu wannan bawa shine Sadauki Azim. Domin in ba ku manta ba, a lokacin da ɗan waziri zai ɗaga dutse, wannan yaron ya je ya tallafa masa. Tun daga nan na saka kokwanto a cikin zuciyata. Da jin haka sai mutane suka fara tunani. Tuni waje ya ɗauki hayaniya. Mutane suka fara shewa suna faɗin ƙwarai shine, shine, shine. A take wasu daga cikin 'yan matan nan da birai suka kama suka fito suka tona wa ɗan waziri asiri game da ƙaryar da ya saka suka yi. Sarki ya sake ƙyalƙyalewa da dariyar farin ciki, kana kuma ya rungume ɗan bayi yana ƙara godiya a gare shi. Waziri kuwa tuni ya durƙushe a ƙasa cikin mamaki, ya kasa gaskata lamarin. Ashe dama ɗan nashi ƙarya yake, ba shi ne Azim na gaskiya ba? Tabbas Allah ya nuna masa ikonsa. Duk yadda yake burin Azim ya fito daga tsatsansa, sai gashi Azim ya fito daga wajen bayinsa. Azim ɗan waziri kuwa baƙin ciki da kunya sun cika sa, ji yake tamkar ya haɗiye zuciya ya mutu. Daga ƙarshe dai sai tashi ya yi ya bar filin a guje. Bayan hayaniya ta lafa, a gaban mutane sarki ya ce, kamar yadda ya alƙawari, Azim ya zaɓi duk abin da yake so zai ba shi, ko da kuwa sarautarsa ce. Da jin haka sai Azim ya ce shi baya buƙatar komai, kyautar ƙarfin da ya samu ma ta wadatar. Sarki kuwa ya ce ina, hakan ba zai yi ba. Don haka a gaban mutane sarki ya alƙawarin aurawa Azim ‘yarsa idan sun girma, tare da naɗa shi a matsayin yarima. A cewar sarki, idan lokacin saukarsa daga mulki ya yi, Azim ne zai gaji kujerar sarautarsa. Wannan lamari ya yi wa kowa daɗi, don haka mutane suka yi ta murna. Sarki kuwa a nan take ya sa waziri ya ‘yanta Azim da iyayensa. Take iyayen Azim suka rungume shi cikin farin ciki. Yaron nasu ba su kaɗai ba, gashi ya ceci dukkan rayuwar mutanen ƙasar. Tuni dai labari ya yaɗu a ko'ina, ashe ɗan waziri maƙaryaci ne, ba shi ne Azim na gaskiya ba. Bawan gidansu shi ne Sadauki Azim. Duk wanda ya ji labarin sai ya cika da tsananin mamaki. Haka dai aka ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya turo masa Azim. A nan dai labarin Sadauki Azim ya ƙare. Shin wane darasi ka ɗauka a cikin wannan labari? Idan wannan labari ya yi maka daɗi, ka yi subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk dai a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, na barku lafiya, sai mun haɗa labari na gaba.